Tofa turkashi. A yanzu haka dai al'amura sun rancaɓe, al'amura sun ƙara dagulewa dangance da al'amarin juyin mulki a ƙasar ta Benin. Amma dai Colonel Pascal, wanda shine jagoran juyin mulki a ƙasar ta Benin, ya fitar da wani faifan bidiyo a yanzu haka kamar yadda kuke gani, wanda yake tabbatar da juyin mulkin da ya tabbata a ƙasar Benin, kamar yadda a yanzu haka dai yake gargaɗin ƙasar Faransa tare da gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kuma jan hankali da kuma kira da 'yan ƙasa domin a zo a dafa wajen yin wannan tafiya, kamar yadda yake ayyanawa a cikin wannan faifan bidiyo. To masu sauraro, a ɗazu-ɗazun nan dai ministan cikin gida shi ma dai ya fitar da wani faifan bidiyo kamar yadda kuke gani dai, inda ya bayyana cewar wannan juyin mulki da aka gabatar ƙarya ce, babu batunta, babu wannan batu na juyin mulki, kamar yadda ya bayyana a kafar sada zumunta da kuma faifan bidiyo da ya wallafa kamar yadda kuke gani. To a yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai, al'amari dai ya rincaɓe, inda al'umma suka shiga cikin ruɗani, an kasa gane shin meye gaskiya akan wannan al'amari na juyin mulki, shin ya tabbata da gaske ne ko kuma a'a, inda dai kowa ke kirari a ce juyin mulki ya tabbata. Ɓangaren shugaban ƙasa Patrice Talon na kirarin cewar wannan ba juyin mulki ba ne kuma bai yiwu ba, amma kuma ɓangare guda kuma sojojin juyin mulkin sun fitar da wani saƙo, sun fitar da faifan bidiyo kamar yadda muka wallafa muku, inda suke kirarin wannan juyin mulki da kuma gargaɗi ga ƙasar Faransa. Wannan al'amari dai za mu ci gaba da bibiyarsa domin tabbatuwarsa da kuma rashin tabbatuwarsa dai cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Jama'a, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda.
Ya fara da cewa, "'Yan ƙasa, 'yan ƙasa, ina yini? Ni ne Colonel Pascal Tiker. A safiyar yau mun fara wani aiki domin tsiratar da rayuwar al'ummar ƙasar Benin." Ya ci gaba da cewa, "Mun fara wannan aiki ne domin ceto rayuwar al'ummar ƙasar Beninwa. Muna neman goyon bayan al'ummar ƙasar Benin da su nuna mana goyon baya, kuma muna kira da ƙasar Faransa kar da ta yarda ta sa baki dangane da abin da ke faruwa a ƙasar Benin, domin al'amarin cikin gida ne. Kar da ta yarda ta sa baki dangane da abin da ke faruwa a ƙasar mu ta Benin mai albarka."
Ya 'yan uwana 'yan ƙasa, da safiyar wannan rana ta Lahadi 7 ga watan Disamban 2025, wani gungun sojoji ya yi tawaye don kawo rudani ga ƙasarmu da hukumominta. Yayin da suka fuskanci wannan ƙalubale, rundunar sojin Benin da kuma shugabancinsu, waɗanda ke biyayya ga alkawarin da suka ɗauka, sun kare mutuncin ƙasarmu, kuma ƙwarewarsu ce ta sa suka daidaita lamurra kuma suka lalata shirin maƙiyan ƙasa. Kazalika, gwamnati na neman mutanen da su bar wuraren da suka mamaye. Na gode.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, kun dai ji irin al'amuran da suke kaiwa suke komowa a yanzu haka kan al'amarin juyin mulkin da a ƙasar ta Benin. Sojan da ya jagoranci juyin mulkin ya fitar da sanarwa akan wani faifan bidiyo kamar yadda muka wallafa muku, ya tabbatar da cewa suna nan zama daren dam, sannan ya jawo ƙasar Faransa kunne da kuma kira ga 'yan ƙasa. Colonel Pascal shine dai wanda ya jagoranci wannan juyin mulki, ya yi kirarin tabbatuwar wannan juyin mulki, sannan kuma ya tabbatar da 'yan ƙasa da su zo a yi wannan tafiya domin a gudu tare a tsira tare, kamar yadda dai muka wallafa muku faifan bidiyon da kuma bayanin Colonel Pascal a cikin wannan kafa tamu. Haka zalika, a ɓangare guda shi ma dai ministan cikin gida Alassane Seidou ya bayyana cewa wannan juyin mulki bai yiwu ba, kamar yadda dai ya bayyana jimaminsa kan cewar an wayi gari dai.
Wasu gungun sojoji a ɓangare guda sun fito sun yi ƙirarin juyin mulki, wanda suka fito cikin kafar yaɗa labarai ta cikin gida, inda suka saba da sanarwar cewar sun yi wannan juyin mulki. Amma dai fadar gwamnatin ta Benin ta musanta wannan rahoto kamar yadda muka ji tun a fari. Ana ta raɗe raɗin dai rikici ya ɓarke, wanda kuwa ɗazu mun bayyana muku ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Benin ɗin a cikin birnin Kwatano ya bayyana halin da ake ciki, inda ya ce an yi tababa, an yi rikici tsakanin ɓangaren sojojin juyin mulki da kuma sojoji na gwamnati, wanda dai sojojin gwamnatin suka fatattaki sojojin juyin mulkin kamar yadda dai aka rawaito a ɗazu. Amma kuma daga bisani sai ga Colonel Pascal ya sake fitowa domin jaddada cewar suna nan zama daram akan wannan tafiya, sannan kuma ya kira ga 'yan ƙasa domin a zo a gudu tare a tsira tare, sannan kuma ya ja hankalin al'umma 'yan ƙasa domin a kauda wannan raɗe-raɗi da ake ta yi, sannan kuma ya gargaɗi ƙasar Faransa kamar yadda dai muka ji ta bakinsa. Masu sauraro, al'amarin juyin mulki da ya kai inda ya kai, ma iya cewa al'umma na ta nuna farin cikin su akan wannan juyin mulki na ƙasar Benin da ma wasu ƙasashe da dama wanda ake ta kirarin da a zo a yi wannan juyin mulki. Ko me yasa? Ma iya cewa dalilin wannan juyin mulki da al'umma ke so bai huci dalili na ganin cewar ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina an yi juyin mulki kuma ana sharɓar roman demokuraɗiyyar juyin mulkin ba tare da wasu matsaloli na afkuwa ba. Al'amarin dai ya tabbatu a Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina, sannan kuma ƙasashen na jin daɗin wannan tafiya, na jin daɗin wannan al'amari. Hakan ta sa al'ummar ƙasa da dama su ma ke fatan wannan juyin mulki ya tabbata a ƙasashensu, musamman ma Najeriya, wanda kuwa ɗazun nan mun wallafa muku 'yan gwagwarmaya da suke ta yi kirarin a zuwa juyin mulkin a Najeriya, kuma dai akasin juyin mulki irin na Nijar, Mali da Burkina. To za mu iya cewa a her Allah ya tsare mu da irin wanda ba irinsa ba, domin juyin mulki ne da aka yi shi salin alin, juyin mulki ne da aka yi shi kuma 'yan ƙasa ke ci gaba da ba da goyon baya da ba da gudunmawarsu. Haka zalika shi kansa shugaban ƙasar ke ci gaba da nuna goyon bayansa, ke ci gaba da jan 'yan ƙasar don tabbatuwar wannan alkhairi a cikin wannan ƙasar. Haka zalika muna fata Allah ya tabbatar mana da dukkan alkhairan da zai zamto ya zamo ci gaba a ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV domin kawo muku dukkan rahotanni da kuma sahihan labarai akan wannan juyin mulki da yake afkuwa a ƙasar ta Benin. Wannan zan so in ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.